Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Kamar yadda na yi alkawari dai, yau za mu fara class namu na video editing da kuma animation. Insha Allahu, kamar yadda dai na faɗi, yau za mu fara da application ne mai suna Legend. Kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin. So wannan application ɗin dai yana amfani matuƙa wajen haɗa rubutu mai motsi, sannan kuma zai ba ku daman ku sa background a baya. In na ce background, ku sa hoto kenan a baya. Ba tare da na cika ku da surutu ba, bara mu shiga mu ga amfanin wannan application ɗin. Kuna shiga dai wannan application ɗin, haka zai buɗe muku kamar haka. Idan kuka yi duba a interface na wannan screen nawan, za ku kalla dai a gefen nan akwai alamun question mark. Wannan alamun question mark ɗin nan dai help yake nufi. So idan kana neman, ko in ce kuna neman ku yi contacting nasu ko kuma ku isar da wani issue naku, so za ku taɓa wannan alamun question mark ɗin, yana nufin help kenan. So wannan alamu na biyun nan da kuke gani mai good nan kenan, wannan a wajen ne bayan kun gama rubutu za ku taɓa shi. Idan kuka yi duba kuma a gefen nan akwai wasu nambobi. Wannan nambobin dai yana nuna muku cewa daman alphabet da ya rage muku shine guda 51. Kalmomin da ya rage za ku saka kenan, in ce baƙaƙe. So yanzu dai ga abun da ya rubuta min. So ni ina buƙatar na goge na canza. The power of imagination makes you infinite. So ni zan goge. Yanzu na goge shi kenan. Zan rubuta abun da nake ra'ayi. Yanzu bara mu ce Opera Cybertrix. So ina gama rubuta wannan, zan danna alamun good nan. So ina danna alamun good, kun kalla ga abubuwan dai da ya fitar kamar haka. Abubuwan zan ce suna da yawa. Akwai alamun kyamara. Wannan alamun kyamarar nan zai ba ku daman ku ɗau hoton background kenan ku saka idan kuna da buƙata ɗaukan hoto, a ɗau background da za a sa a baya. So amma ni ba na buƙatar na yi aiki da shi. Na biyun nan kuma zai ba ku daman ku je gallery ku kenan, ku ɗauko abun da kuke da ra'ayi ku saka a wajen na hoto. Sannan na tsakiyar nan, sai in mun gama aiki, mun gama sa hoto, muna da buƙatar mu je next step, shine za mu yi aiki da hakan. Alamun question mark nan dai, sorry, alamun abun search nan yana nufin yanzu idan kuka taɓa alamun abun search nan, za ku iya searching duk sticker da kuke ra'ayi wanda za ku saka a baya. Yanzu bari in gwada na yi searching sticker kawai. Me zan sa, me zan sa? Yanzu dai bari mu ce Islam mu ga. So zai yi searching, zai nuna muku hotunan abubuwan da kuke ra'ayi. Abun da kuke da buƙata kawai ku yi searching nashi da Turanci ne ko ma me kuke ra'ayi. Kamar yadda kuke gani dai, yanzu na yi searching nasu. Sannan shi ba ta ƙasa ake scrolling ba, ta sama ne za ku yi scrolling haka, zai nuna muku daban-daban. Duk abun da kuka yi searching, insha Allah zai nuna muku a wajen. So sannan wannan alamun delete nan dai, ina fatan kowa ya san alamun delete. Wannan alamun kwandon nan na gogewa kenan, idan kuka danna zai goge komai. So ni dai ina buƙatar na taɓa wannan abun nan namu na gallery nan, wannan na gallery nan, da shi za mu yi aiki. So ni yanzu zan taɓa saboda ina buƙatar na sa background na hoto a baya. Ina taɓa, zai ya nuna min a recent nawa. Yanzu zai nuna min ga abubuwan da na yi aiki. Zan duba a wani hoto nake da buƙata na saka. So ban dai ga hoton a nan ba wanda nake ra'ayi. Zan je my photos nawa, ko in ce images, duk wanda dai mutum yake ra'ayi. Yanzu kun ga gashi nan na taɓa. Yanzu ga ni hoton da nake ra'ayi wanda zan saka a kai, gashi nan na same shi. Haka nan kuma dai za ku noma wanda kuke ra'ayi. Idan kuka taɓa gashi nan dai, yanzu zai nuna muku alamun ku yi cropping nashi, ku rage girman shi idan kuna ra'ayi. Idan ina ra'ayi yanzu ina da buƙata, zan iya jujjuya shi duk yadda nake so shi abun nan ɗin. Sannan kuma in ina so hoton zan buɗe shi. So ni dai a haka ni ya min, na bar shi haka. Ina kammalawa zan taɓa alamun good na gefe nan. Idan kuma ba shi nake da buƙata ba, zan yi cancel nan in ƙara ɗauko wani. Shi dai ni wannan nake so, yanzu zan yi good haka. Kun ga yanzu da bayan nan yana nuna blank background ne, amma yanzu idan kuka kalla, za ku kalla ya nuna hoton Da na saka a baya. Hakan nan ba dole sai mutum ya saka hoto ba. In kuna ra'ayi, za ku iya aiki da abunku a haka ba tare da kun saka hoto ba. Yanzu dai na gashi na sa abun da nake ra'ayi, zan danna yanzu play. Ga abubuwan da zai nuna min kamar haka. A wannan dai layin da ya nuna haka, layi guda uku nan, wannan settings ne wanda za ku seta shi wannan file naku da kuke bukata, yanayin nauyin shi da kuma quality shi. Yanzu haka idan kuka taba, za ku kalla yana under square. Idan kuna ra'ayi, za ku iya canza shi zuwa landscape. A square yana size na square dai yadda kuka sani, wanda size na square dukansu kowane size ɗaya ne. Landscape kuma za mu ce kamar rectangle na, zan ce screen na TV. Kun ga ai screen na TV ko rectangle ne. So idan kuka sa wannan, shine zai zama daidai. Hakan nan ga quality, kun ga akwai 5 512, akwai 720, akwai 1080. So 1080 shine highest quality, wanda in kun yi exporting nashi da shi zai fita hoto raɗau. So ni dai ga size da na yi selecting. Hakan nan kuma za ku iya selecting naku size ɗin square. Ni dai landscape nake ra'ayi. Sannan gaskiya na fi son na yi saving abu da high quality saboda ya fi kyau. Yanzu na saka 1080. So wannan layi da kuke kallo na biyun nan da zan ce wannan hakan nan, wannan styles na rubutu ne da zai nuna muku, wanda idan kuna da bukata yanzu za ku ja shi hakan nan, za ku ja shi, za ku ja shi, zai dinga yin baya ba. Za ku kalla da su, ga sunan daban-daban, kun gan su. So zan zaɓi ni wanda nake ra'ayi. Kun ga akwai in, akwai joy, trial, ga sunan dai, blink, duka. Duk wanda kuka saka za ku kalla nashi tsarin daban ne, nashi style ɗin. Ga na display, kun ga yadda zai fidda, ga na line duka, ga na frame, duka. Duk wanda kuka sa zai nuna muku ga yanayin tsarin abin da zai fidda muku. So ni ina tunanin kamar na frame nan zai fi mai, amma bari mu dawo mu ɗau wani tag mu ga ya yanayin tsarin shi. So ni ina ganin na tag nan ya min. So na ƙasan nan kuma, wannan layin da ya nuna muku na colors nan, na ganin ba sai na muku ƙarin bayani ba. Colors, irin color background da kuke bukata ya kasance a bayan. Kuka duba yanzu da shi yana kan background wannan white and black nan, alamun L da yake nuna wannan L nan, rubutun da kuka yi a kai kenan, shine zai nuna muku color a haka. Sannan kuma bayan nan white da yake nuna wannan, zan ce shine background na baya. Ina bayani akan na farko ne. Na yanzu inda zan taɓa L mai black na yanzu, za ku kalla abun da ya canza tsari. Za ku kalla dai rubutun da shi dai ya canza. Hakan na wannan idan na taɓa, za ku kalla shi yanzu ya koma rubutu mai pink. So ga sunan dai daban-daban, duk wanda kuke da ra'ayi za ku iya scrolling, za ku gan su daban-daban shi ma dai. So yanzu dai ni zan ce na duba, ni na ga wannan kamar zai fi nan, so zan bar shi a haka. Da wannan abun da suke ƙasan na wannan alamu na ƙasan nan kamar haka, zan ce wannan Messenger, kowa dai ya sani wannan, za ku yi sharing through Messenger kenan. Hakan nan wannan kuma idan kuna da buƙatan ku yi sharing ne through Bluetooth, through Xender, through WhatsApp, through koma wani site, wani site naku wanda yake kan wayanku, za ku iya using share na tsakiyar nan. Sannan wannan ƙasan, wannan na ƙasan na gefen nan, alamun download nan, saving na shi kenan. Yanzu haka ina taɓawa zai nuna min cewa ina ba buƙatar na yi saving nashi as a GIF ne ko in yi saving nashi as video. So save as a GIF nan, Allah ya sa ina wani bidiyo da ake ɗaurawa a WhatsApp ko kuma in ce a Telegram, za ku kalli bidiyon na second 2 ne ko second 1, a take yake ya wuce. Mostly za ku ga an sa waiwai ko wani mutum yana faɗuwa da dai sauransu. So su ne GIF. Hakan nan wannan save as video shi kuma zai yi saving ne a size na video, normal format na video. Amma kar ku manta cewa wannan yana saving iya abu na second 6 ne kacal, yana saving abu na second 6 ne. So yanzu in na yi saving wannan file ɗin, zai yi min saving nashi. Yanzu haka gashi nan na taɓa alamun save as a video file. Yanzu kun ga yana kan building, yana rotating. Yanzu dai bari mu jira ya gama loading dan ya yi saving nashi. Idan Maybe yanayin tsarin abun bai muku ba, za ku iya yin cancel, sai ku zaɓi abun da kuke ra'ayi, sannan ku yi saving. Muna jira, muna jira. So abun da ya sa ya yi nauyi wannan ya baya sauri, sabida na yi saving nashi a high quality ne, a zan ce file mai nauyi na video format. So shi ya sa baya sauri. Amma yanzu da za ku sa a 512 nan, za ku kalla a take zai gama, ko 720. So wannan dai zai fi su delay. Dole dai mu jira a haka. So alamun dai ya kusan kammalawa, ya gama. So yanzu bari mu je view. Za ku same shi a normal wajen application da kuke playing video, in ma wanda ya zo a waya ne ko wanda kuka install. So ni bari in using abun nan MX Player nawa. So yanzu na taɓa once. So ya ƙi playing, ban san me yasa ba. Yanzu bari dai mu yi minimize, mu je direct wajen playing, sai mu duba mu yi playing nashi. Yanzu dai ga player na yana buɗewa, bari mu duba shi a wajen. Zai fito da folder mai suna Legend ne, kamar dai yadda kuke gani haka. Kun ga ya fito da shi, gashi nan ya fito da suna Legend. Sannan ya nuna alamun sabon aiki ne, ban ma buɗe ba. Yanzu yana buɗewa haka, za ku kalla, gashi nan aiki na yanzu ya yi. So kun gani shine. Sai in Allah ya haɗa mu a ajinmu na gaba, insha Allah. To, ma'assalam.